Ƙasar Nijar ta ɗauki alwashin daina karɓar tallafi ko taimako daga kowace ƙasa daga cikin ƙasashen duniya. Za ku ji cikakken bayani akan dalilin da ya sanya har Nijar ɗin ta ɗauki wannan matakin. Ƙungiyar Croix Rouge, wato ICRC, ƙungiyar nan da ta yi ƙaurin suna a fannin tallafi da kuma kashe gobara da wasu abubuwa na tallafi na harkokin jin ƙai. Ita ma an tattara mata yanata yanata an kora ta gida. A yau ne ranar Laraban nan muka samu rahoto akan cewa ita ma ƙungiyar an ta sakiyarta zuwa inda ta fito. Amma kafin mu ci gaba da yi muku bayanin dalilin da ya sanya don hakan take faruwa, to ku saurari wannan jawabin wanda zai kwantar ma da duk wani ɗan ƙasa hankalin shi, musamman ma wanda suke ɗari-ɗari akan wasu ƙabilu da suke cikin ƙasar mu Jamhuriyar Nijar.
Zo saboda mu kawo namu gudunmuwa saboda zaman lahiya da duka ƙabilu waɗanda azamna cikin wanga yanki su haɗa kai su zamna, saboda la paix n'est pas de prix. Mun zo mun yi yawo, mun je wurare-wurare, frontière kinmu nan, daga nan har Alger, daga nan har Mali, mun gewayo. Muna ma shugaban mu godiya, le général Abdurrahman Tchiani, da premier ministre, da gouverneur kinmu na Agadez da ya ba mu gudunmuwa 100% bisa wagga tahiya, da force de l'ordre waɗanda suka kama muna suka yi encadrer mu bisa wagga tahiya. Mun zo mun yi visite wurare wurin talakawa, pas mal de place, mutane sont trop contents. Kuma muna tsaye 100% bisa mutane waɗanda da intention wadda ba ta da kyau, tunda akwai yanzu mutane da yawa waɗanda ke campagne na saraba kanun mutane. Wannan abu, on est contre ça à 100%, on est avec l'État, on est avec le CNSP à 100%. Donc mutane su maido hankalinsu sosai bisa waɗanda adda niyya wadda ba ta da kyau, tunda yanzu campagne wanga nasu na daga baya suna yin shi bisa shugaban ƙasa mai daraja, baban talakawa Abdurrahman Tchiani, wanda wasu sun maida kawai shi ya kawo 'yan bori suna mishi tsahi. Abdurrahman Tchiani mutum ne wanda yake sauraron kukan talakawa ko ina, duk wanda ya zo wurin shi za a buɗe mishi wuri ya zo ya gan shi. Tunda c'est le seul président au Niger wanda ya kama wanda bai taɓa discours ba, bai ce bismillahir rahmanir rahim ba. Kenan mutum bai iya aza mishi yayi campagne da sunan shi ya ce sai CNSP ake ma tsahi ko abu kaza ko abu kaza. Abinda muke so ga Nigerian, su haɗa kanunsu, su ba CNSP gudunmuwa, saboda akwai mutane wanda suka shigo mu yanzu da niyya wadda ba ta da kyau ta raba kanun mutane. Kuma ana muna kai ma shugaban ƙasa mai daraja Abdurrahman Tchiani kukanmu ya saurare mu da kyau da idon rahama. Akwai mutane waɗanda a tare da mu, waɗanda a tare da shi, waɗanda niyyar su ba ta da kyau, niyyar su ta sarba mutane ne, niyyar su ta masu jan kunne suka sa su aiki. Kenan mutane su tashi tsaye, su buɗe idanunsu, su kama ma force de l'ordre, su samu ƙasar ga tamu ta zamana lahiya. Haza wa salam, salamu alaikum.
Gaskiya ba shakka wannan wurin an ajiye ƙuri'a a gurbinta. Wannan shine jawabi na shugaba jagora wanda zai iya kwantar da tarzoma da kuma kwantar da hankalin duk wani wanda hankalin shi yake tashi a lokacin da ya dace. Allah ya amshi addu'o'inka, Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya da ma ƙabilun ƙasar gabaki ɗaya. Kamar yadda al'umma ta sani kuma duniya ta shaida, ƙungiyar nan ta Croix Rouge ƙungiya ce ta mallakin ƙasar France wanda ita ce ta wanzo ta a cikin ƙasashen duniya daban-daban, inda tafi ƙarfi shine cikin ƙasashen Afirka. Ba shakka a cikin ƙasashen Turawa ma akwai wasu ƙasashe wanda wannan ƙungiyar take da matsugunin zama, kamar yadda ƙungiyar UNICEF ta ƙungiyar Majalisar Ɗinkin Duniya mai kula da shige da ficen ƙananan yara ta yi ƙarfin suna a cikin ƙasashen duniya, musamman ma Afirka. Ita ma ƙungiyar nan ta Croix Rouge, wato ICRC, ƙungiya ce wadda ƙasar Faransa ta ƙirƙiro kuma take amfani da ita ta ɓangarori daban-daban, domin ƙungiya ce wadda take da rajista da lasisi na shiga wasu wurare ba tare da ta nemi izini ba. Haka zalika kuma tana da matuƙar ƙarfi a wasu wurare inda ake fama da rashin tsaro. Haka zalika ƙungiyar tana taka rawar gani wajen raba kan 'yan ƙasa da ma cusa musu wani mummunan tunani wanda zai iya lahanta tunanin gobensu. Shi ne babban dalilin da ya sanya ƙungiyar ta samu tsaiko a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, wanda a halin yanzu tana an dakatar da ita. Haka zalika ofishin tafiyar da mulki na ƙungiyar ma tuni ofishin an rufe shi a halin yanzu. Duka dai wannan yana faruwa ne a ranar yau Larabar wannan. Su kuma dalilin da ya sanya ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ta ɗauki alwashi na kan cewa za ta daina karɓar duk wani tallafi daga wasu ƙasashen duniya, musamman ma ƙasashen Turawan yankin Yamma, wanda kowa ya sani suna amfani da tallafin da suke ba wasu Ƙasashe ne domin su tankwasa su, sanya su yi abin da ba su so ba. Idan aka yi waiwaye baya, za a ga yadda shugaban Najeriya ya ta karɓo wasu abubuwa daga ƙasashen Turawa, inda daga bisani kuma ya zamo ɗan aikinsu. Inda shugaban ƙasar Cote d'Ivoire, wato Alassane Ouattara, haka zalika shi ma ya ta ciko aljihun shi daga su ƙasashen Turawan, inda daga ƙarshe kuma shi ma ya zamanto macen wanda baya ra'ayi na ƙashin kanshi, wanda zai iya magana a yau kuma gobe ya zo ya warware ta matuƙar sun umarci shi da yin hakan. Akwai kwatankwacin irin haka da dama ta faru a cikin ƙasashen Afirka, wanda tana faruwa ne duk dalilin tallafin da ake ba ma shugabanni da kuma wasu abubuwan da ake ba ma ƙasar su, wanda ita ma ƙasar mu muna da ɗaya wanda abun kwatance ne. Za ku iya bayyana mana sunan shi a cikin commentaire. Amma fa duk da haka, ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ta ce ba wai ba za ta karɓi komai ba ne daga kowace ƙasa ba, za ta diba dalilin da ya sanya aka bata tallafin ne, daga bisani kuma za ta yanke hukunci akan dalilin za ta karɓa ko ba za ta karɓa ba. Duba da yadda wasu ƙasashen suke lakkaɗo sheri, wato suke sankaɗo zuƙi ta malli, wanda a 'yan kwanakin baya ma an ji wani lattijo daga ƙasar Najeriya yana ce ma sun ba ma Nijar tuto, sun ba ma ƙasar Jamhuriyar Nijar da ma ƙasashen AES motoci na kula da marasa lafiya, wanda shugabannin ƙasashen suka ce za su karɓa, kuma haka zalika za su sauya musu fanti, wato za su sauya musu launi. Duka dai ana yin wannan jawabi ne domin a rikita kan 'yan ƙasa, kuma ba shakka kowa ya san wannan jawabin ƙarya ne. Insha Allah ƙasashen wannan na AES za su zamo taurari a cikin ƙasashen duniya, duba da yadda ake tafiyar da mulki cikin tsanaki. Allah ya taimaki ƙasashen mu na AES.